Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minal hubbi, kashi na 26. Tuna Amma kawai ya mugun ɗaga hankalinta, ƙarfi ta saka ta tura Aliyu gefe. Tana jin yadda gabanta yake zafi, duk da dai bai saka duka halittarsa a ciki ba. Rufe kanta ta yi cikin bedsheet, ta fashe masa da wani irin kuka mai cin rai. Rintsa idon sai gamgam, wani irin zazzaɓi ne ya ji yana shirin rufe sa lokaci ɗaya, kuma ga kukanta da ke daga gefe da ke hurting ɗinsa. Yana jin yadda kuma halittarsa har yau bata kwanta ba. Ga wani irin ciwon mara da yake ji. Da ƙyar ya ɗaga ƙafarsa ya nufi toilet ɗin. Kusan minti 10 ya fito daga toilet ɗin. Bata kalle sa ba, ita ma ta nufi toilet cike da jin haushinsa da wata irin kuma kunyarsa. Ganin yadda ya saka ta wanka babu gaira babu dalili, ta daɗe zaune a cikin bahon wanka, jin ƙasanta yadda yake mata zafi. A gurguje ta yi wanka, ko da ta fito bata tarar da shi a room ɗin ba. Mai da kayan jikinta ta, sai gashi ya shigo room ɗin. Kallon ta ya tsaya yana yi mata, amma kana kallon ƙwayar idonta ka san ta sha kuka. Murya can ciki yake faɗin, "I'm sorry, my wife." Wani kallo ta shiga yi masa, wani irin haushinsa take ji. Ƙofa ta nufa, fuskar ta a mugun ɗaure. Har suka ɗauki hanya ba ta yi magana ba, kowanne da abin da ke cin zuciyarsa. Wani wurin zaki kai da wani wuri ne zaki kai ɗinkin? Yayi magana yana kallon ta. Bata kalle sa ba take faɗin, "Na fasa, ka kai ni gidan kawu." Saboda ni zaki ko saboda ni zaki fasa kai ɗinkin? Wace amsa kika shirya baiwa Amma ne da yamma idan direba ya dawo da zai da ya kai ni? Ya haɗa rai sosai yana faɗa, "A cikin shagon ƙatti zaki je ki yi tsaye ba tare da ni a gefen ki ba? Wai me kika ɗauki aure ne?" Yayi maganar da zafin rai. Ita ma ta ɗaura fuska ta sosai, ta buɗe ido tana faɗin, "Babu auren kowa a kaina, don Allah ka ƙyale ni na yi rayuwana na yarda na yanda nake so. Ko a gaban ka kaga wani ya rungume ni, idan ba za ka yi shiru ba to kar ka kalla." Maganar ta taɓa sa, wani irin burki ya ja, ya haɗa ransa sosai yana faɗin, "Gabana kike faɗin zaki rungumi wani, Nuri?" Yayi magana ne da wani irin kishi a muryarsa. Ya tada motar yana faɗin, "Ƙara da na ji daga bakinki. Abuja za mu tafi yanzun nan. A cikin daren nan zan yi mana booking flight. Gara mu je can na baki abin da kike buƙata, idan ya so idan na dawo Amma ta tsine min idan ta ga kina shayar da yaron mu nono ne." Da wani irin gudu ya fisgi motar. Ganin da gaske yake ne ta shige masa cikin jiki, ta fashe masa da kuka. Jinta a jikinsa yasa ya taɓa birki. Ya taka birkin motar yana tsayar da motar. Ta ɗago kanta da saurin ta, hawaye kuma kwance akan fuskarta. Shaye da toka take faɗin, "Ka kai ni wajen tela." Wani murmushi ya saki, ya kamo hannunta da sauri, ta fuske kanta ta rufe fuskarta, hawaye na zubar mata. Har suka isa shagon, fuskar tana cikin mayafi. Tare suka shiga shagon, yana riƙe da bag ɗin kayanta. Tela ta shiga yi wa bayani duka, ta faɗa masa riga da skirt zai yi mata. Aliyu ya kalle sa da sauri ya haɗa rai yana faɗin, "Dogayen riguna duka za ka yi mata. Ka turo mini da details naka, zan tura maka kuɗinka." Har suka isa motar, ranta a mugun ɓace yake. Ta kalle sa tana faɗin, "Wai me yasa ya kake yi mana haka ne? Riga da skirt nake buƙata, ba dogayen riguna ba." Hankalinsa na kan tuƙi, ya dage kafaɗarsa yana faɗin, "Su nake buƙatar gani a jikinki. Saboda rashin sanin ciwon kai, haka zaki rinka shiga taro da riga da skirt, kowa yana kallon ki." Har ƙofar gidan kawu ya kai ta, za ta fita ya danna lock, ya kwantar da kansa cikin seat. Murya can ƙasa yake faɗin, "Gobe zan je Abuja, jirgin yamma zan bi zuwa UK, zuwa next week zan dawo, ko zaki bi ni?" Ya faɗa yana kamo hannunta yana murzawa a hankali. Lokaci ɗaya jikin Nuru ya wani irin sanyi. Ta ƙwace hannunta tana faɗin, "Allah ya tsare hanya." Ya damƙa ATM card ɗinsa cikin hannunta yana faɗin, "Kar ki tambayi Amma komai, ko me zaki buƙata ki cire a ci kafin kuma na dawo." Ya faɗa yana kuma jawo ta duka jikinsa, yana jin yadda zuciyarsa ke wani irin harbawa. Ya ɗago ta daga jikin nasa, ya mata light kiss a goshi, ya buɗe mata ƙofar. Bata ko kalle sa ba ta fice daga motar. Kallonta kawai yake har ta shige gidan. Rintsa ido yayi yana tuna moment ɗinsu na ɗazun. Da ƙyar ya ja motar ya bar layin. Kwanciyarta ta yi a ɗakin Adama, wacce kuma bata same ta a gida ba, ta nufi kasuwa. Safiya ce kawai a gidan. Wayar ta ne ta ɗauko, kusan 10 miss call duk daga Amma. Rintsa idonta ta, zuciyarta na bugawa. Da ƙyar tana ta kira Amma ɗin. Hankali tashi Amma ke faɗin, "Ina kuma kika jefar da wayar ki? Na kira Murtala ya ce tun ɗazu ya sauke ki." "Barci ne Amma, yanzu nan na tashi, ko sallah azahar ma ban yi ba." Tana jin nauyin ƙaryar da ta yi wa Amma ɗin.
Amma ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "To, ki tashi ki sallah, idan kin gama mun yi wayar." Da haka dai ta katse wayar. Tana sallar Adama ta shigo ɗauke da kaya. Tana shigowa ta ga Nuri, ta washe baki tana faɗin, "Yau baki ne a gidan?" Bayan Nuri ta sallame ni ta gaishe ta da ladabi. Adama ta kalle ta sosai tana faɗin, "Lafiya na ganki wata kala, baki da lafiya ne?" Cikin sanyin murya Nuri ɗin ke faɗin, "Barci na yi, na tashi da ciwon kai ne." Adama ta jawo kular shinkafa da wake ta tura kular gabanta tana faɗin, "Ga mutanenki na dafa yau, ko na siyarwar ma ban samu damar yi ba. Na je kasuwa, bari Safiya ta zo ta karɓo salad a yanka miki. Zai fi miki daɗin ci." Bayan Safiya ta karɓo salad, Nuri ɗin ta karɓa ta wanke sa ya tsane sosai, sannan ta yanka sa ƙanana. Tana ci suna kuma taɓa hirar Kabir da Adama. Kawu na dawowa kuma suka buɗe sabuwar hira. Haka suna jinjina ƙaddarar da ta faɗa kan Aliyu. Adama ta ce, "Aini ba don Hajiya ta yi saurin katse hanzari na ba, da yanzu na je ƙauyenmu na karɓo wa Aliyu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya." Ita dai Nuru bata ce komai ba, sai bayan sallar magariba Murtala ya zo ya mai da ita. Bata samu Amma a falon ba, sai Arifa Mansur wacce ke zaune cikin falo ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana danna waya. Kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kai ta nufi set da kuma wani irin arnan kallo Arifa ɗin ta bi ta. Ta tsari Nuri, ta tsari Nuri tsanar da take tunanin ba za ta daina ba. In ba Nurin ce ta bar cikin family Wazir ba, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Gaskiyar Laila Wazir ne da take faɗin sakin ba shine mai sauƙi ba. Ta san family Wazir su ta sa sauƙi ba ta sa family Wazir su tsane ta tsanar da ko gawarta ba za su kalla ba. Don haka take uzurawa Laila ɗin ta yi ta yi ta dawo su san abin yi akan Nuru ɗin. Da Laila ta ji Arifa ta shigo cikin family Wazir ɗin, ba ƙaramin shock Laila ta ji a lokacin ba. Duk da Laila ta yi ƙoƙarin bugun cikin Arifa ko za ta faɗa mata wani haske akan lamarin, amma komai bata faɗa mata ba. Ta san Arifa shegen wayo ne da ita, ba irin su ake yi wa wayo lokaci ɗaya ba, sai an sha fama. Ta yi mata alƙawari gobe za ta zo. Dama kuma Khalil Wazir shi ma ya dawo, kusan ƙarfe 6 da mintuna ya shigo Wazir Mansion. Nuru ta yi knocking a ƙofar ɗakin Amma. Aka ba ta izini ta shiga. Tana kallon Khalil Wazir wanda shi ma yake kallon ta, ta gaishe su da ladabi. Ya amsa yana faɗa mata ya same ta lafiya ne? Ya faɗa mata ya same ta lafiya. Ta ce, "Alhamdulillah, ya hanya?" Ya faɗa mata lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ta gaishe da Amma tana faɗa mata ta dawo. Amma ta ƙure Nuri da ido lokaci ɗaya kuma tana faɗin, "Me ya sami idon ki? Na gansu wani iri." Ƙirjin Nuri na bugawa, ji take tamkar ta yi tsuntsuwa ta ganta a ɗakin ta. Cikin sanyin murya take faɗa Amma barcin da ta yi ne ta tashi da ciwon kai. Amma ta ɗaga kai cike da gamsuwa kuma tana faɗin, "Allah ya ƙara sauƙi. Ki je ki ci abinci, ki zo ki sha maganin." Ta ɗaga Amma kai ta nufi ƙofa da sauri. Gani take Amma za ta iya gano ta. Da Amma da Khalil Wazir suka bi ta da kallo lokaci ɗaya cike da wani irin tausayinta. Khalil Wazir ya juya kan Amma yana faɗin, "Yanzu kin yarda wannan yarinyar gaskiya take faɗa?" Sakin Nuri, Na yarda Aliyu yayi, amma kuma banda cikin Arifa Mansur, ba yarda da cikin ba Amma. Yayi maganar da wani irin ɓacin rai cikin muryarsa. Wani kallo Amma ta masa tana girgiza kai take faɗin, "Shi bai ƙaryata hakan ba, sai kai ne zaka ƙaryata hakan?" Amma, believe me, Aliyu ba zai yi irin wannan gangancin ba. Na san Aliyu mai laifi ne, yana tare da Arifa Mansur har bayan aurensa, amma kuma wannan cikin ba nasa ba ne. Amma ta taɓa baki bata ce komai ba. Sai ga Aliyu ya yi sallama a cikin ɗakin na Amma, ya durƙusa har ƙasa yana gaishe ta. Amma ta haɗa rai tana yi masa wani irin kallo. Gashi nan kai maybe ya buɗe baki ya faɗa maka gaskiya. Khalil Wazir ya kalli Aliyu cikin natsuwarsa yake faɗin, "Ka buɗe baki kai wa Amma bayani don Allah, wannan cikin ba naka ba ne Aliyu, idan kowa ya yarda ni ba zan yarda ba." Aliyu ya kalli Khalil Wazir yana jin magana cikin ransa. Sai dai ta kasa fitowa. Kallon Khalil Wazir yake yi amma ya kasa furta ko kalma ɗaya. Cike da takaici Amma ke faɗin, "Kaga halin nasa na taurin rai ko?" Khalil Wazir ya miƙe tsaye fuska babu walwala yake faɗin, "Tashi mu je a gaban Arifa Mansur ka faɗa cikin jikinta baka da alaƙa da shi." Gabansa na mugun faɗuwa yake kallon Khalil Wazir. Yana girgiza kai yake faɗin, "Mu bar wannan magana don Allah yaya. Ka bar ta sai na dawo daga UK." Amma yayi wa sai da safe ya bar masu room ɗin. Khalil Wazir ya bisa da kallo. Amma ta ɗauke wata ƙwalla da ta ji za ta zubo mata. Kasa kallon Amma ya shi ma ya juya ya bar room ɗin.
A falo ya tarar da Arifa, ya tsaya a gabanta yana faɗa mata ba lallai gobe su haɗu ba. Zai wuce Abuja, an yi sallar asuba zai ɗau hanya, ya fi so ya yi driving. Baki sake take kallon sa, sai ga Khalid Wazir yana saukowa kan set ɗin. Ta ɗaga murya ta yadda zai ji take faɗin, "Tamkar wata mara muhimmanci a cikin rayuwarka. Kaftin, za ka yi tafiya gobe sai yanzu ne kake faɗa min?" Ya shafa kansa yana faɗin, "Sorry, ni ma yau na san da tafiyar." Shi dai Khalid ko kallon su bai ba, ya nufi ƙofar barin falon a fusace. "To sai mu je gidanka na kwana, ka yi ban kwana da bebinka." Kallonta ya shiga yi cike da gajiya da kuma salonta yake faɗin, "Wai me ke damun ki ne Arifa? Me ya sanya baki da kamun kai? A gidan wa za ki kwana? Ko matar gidan kin ganta gidana yanzu? Please kar ki fara trying ɗina da daren nan. Ko nawa kike buƙata zan tura maki ta account." Da haka ya bar mata falon a mugun fusace da wata irin mugun tsanarta da ke cin da jin haushinta. Baki buɗe ta bisa da kallo, zuciyarta na mugun tafasa. Yau ita Aliyu ke mata ihu tamkar zai cinye ta. Washe gari ƙarfe 6 na safe suka shiga falon Amma. Ya kalli Khalid Wazir yana faɗin, "Yaya, na je ne mata sallama dan Allah?" Wani kallo Khalid Wazir yake yi wa Aliyu cike da jin haushinsa yake faɗin, "Ka dai je ka yi wa uwar ɗanka sallama, me ya haɗin ka da Nuru kuma yanzu?" Shaye da toka yake kallon Khalid Wazir. "Dukanku ba za ku gane ba, ni dai dan Allah ba dan halina ba. Ka sani ko kallon ƙarshe ne zan yi mata?" Khalid Wazir ya haɗa ransa yake faɗin, "Wai me ke damun kanka ne Aliyu? Daga jiya zuwa yanzu ka ambaci mutuwa babu adadi. Idan kan ganin Nurin kake faɗa min wannan kalmar, na amince ka shiga minti 3 kacal ka fito. Idan Amma ta kama ka kuma babu ruwana, ba zan cece ka ba wallahi." Khalid Wazir ya faɗa yana kuma nufar upstairs. Da sauri Aliyu ya cin masa suka jera tare yana faɗin, "Zan shiga ɗakin Amma na jira. Kar ka ɓata min lokaci." Da haka Khalid ɗin ya tsaya ƙofar ɗakin Amma ya fara knocking a hankali. Shi ma Aliyu ɗakin Nuru ɗin ya nufa, addu'a kurum yake Allah ya sa babu key jikin ƙofar. Yana murɗawa ya ji ta a kulle. Zuciyarsa ya ji yana yi masa nauyi. Knocking ya shiga yi a hankali. Tana zaune kan sallaya ta ji ana buga ƙofar. Ba ta tunanin komai ba, ta ma ɗauka Amma ce ta je ta cire key ɗin gami da kuma buɗe ƙofar. Ta zara ido sosai tana kallon sa, ƙoƙarin rufe ƙofar take yi. Ya saka ƙarfi ya riƙe ƙofar da shanyayyen idanunsa masu cike da wata irin soyayyarta mai tsayawa a rai yake binta da kallo. Tana sanye da hijab har ƙasa mai kalar blue black wanda ya mata kyau kuma. Sakar masa ƙofar ta ya shigo, ya je ya saka wa ƙofar toilet key, ya cire key ɗin ya dawo ya zauna yana kallon ta. "Don Allah ba dan ni ba, ki zo ki zauna, za mu yi magana mai mahimmanci Nuriya." Jin ya haɗa ta da Allah ta shigo cikin ɗakin, ta zauna a cikin doguwar sofa ɗin da ke cikin ɗakin, ta wani haɗa ranta. Ya saki murmushin gefen baki yana faɗin, "Madam Nuri, yau babu gaisuwa?" Bata tankasa ba, bata ko kalli kuma inda yake ba. Bata tanka masa ba kuma bata kalli inda yake ba. Dan samun kanta ta yi ma da wani irin jin haushinsa. Allah Allah take yi ne ya gama abin da ya kawo sai bata wuri kar Amma ta rutsa su. Ganin Aliyu Wazir ta yi durƙushi a gabanta yana tankwashe kafafunta gami da kuma kama hannayenta duka biyu. Da sanyin murya yake faɗin, "Har yau fushin dai bai ƙare ba?" Ya faɗa yana kallonta, ƙoƙarin zara hannunta take cikin nasa. Ya girgiza mata kai yana faɗin, "Banda yau wife, banda kuma wannan ranar." Ya faɗa da wata irin murya wacce bai taɓa yi mata magana da ita ba. Ta ɗago tana kallon sa cikin shedar Filtex mai clip a jikin hannun rigar. Ya yi mata wani irin kyau. Fuskarsa kuma sai ta ƙara yi mata wani irin haske. Ta turo baki gami da ɗauke kanta a kansa. "Ka faɗa abin da za ka faɗa, don Allah ka bar min ɗaki kar Amma ta zo ta same mu a haka. Ki yafe min da dukkanin laifin da na aikata miki, da wanda kuma na sani da wanda ban sani ba. Zan yi tafiya ne, ban sani ba ko zan dawo ko ba zan dawo ba." Ya kai hannunsa ne akan shafaffen cikinta yana faɗin, "Kin ki bari na aji ajiyata a wannan shafaffen cikin naki." Ta rinza ido, ita ko kaɗan ma ba ta son wannan maganar nasa. Suna mugun kashe mata jiki ne. Ya saki hannun ya miƙe tsaye yana kallon ta yana faɗin, "Zan tafi, please ki min addu'a duk inda kike, zuciyata a kullum tana tare da ke." Ta miƙe tsaye tana jin hawaye na cikin cika mata idanunta. Ya rusuna ya sumbaci bakinta, hancinta, goshinta kafin kuma ya jawo ta duka ya yi mata rumfa cikin jikin nasa. Tana jin yadda zuciyarsa ke wani irin bugawa da sauri da sauri. Sun fi minti 2 a haka kafin kuma ya zara jikinsa cikin nata. Ya juya ya bar ɗakin da sassarfa.
Ko waiwaye hankalinta kuma ya tashi, gaban ta wani irin bugawar da bata taɓa jin hakan ba. Zama ta a cikin sofa tare da dafa ƙirjinta, ji take yi tamkar ta faɗa wa Aliyu kar ya yi tafiyar nan. Ba ta jin natsuwa, ba ta jin natsuwa, ba ta jin daidai a cikin wannan tafiyar. Hawaye ta ji suna cika idon nata lokaci ɗaya kuma cikin sofa ta saka kanta ta fashe da kukan da bata san dalilinsa ba. Da sallama ya shiga ɗakin Amma, Kale Waziri ya masa wani kallo. Da sauri Aliyu ya haɗa hannunsa guri ɗaya yana ɗan sakin murmushi. Zama yana gaishe da Amma ɗin. Ta amsa tana faɗa, har ka yi shirin tafiyar kenan? Ya ɗago kansa yana kallon Amma ɗin kafin ya ce, yanzun nan zan tafi Amma, ki yafe min kuma ki yi mini addu'a don Allah. Duk da na san addu'a kina tare da ni a duk inda na taka kafata. Amma ta ce, Allah ya tsare hanya. Karin kumallo fa? Ya shafa kansa yana faɗin, idan na isa zan yi na sha bakin na sha bakin shayi, kin san idan zan yi tafiya bana so na ci abinci mai nauyi. Amma ta harare sa tana faɗin, to na ji bature. Murmushi yayi wa Amma ɗin. Kale Waziri ya raka sa har cikin motarsa. Ya ba sa hug side yana kuma faɗin, ka kula da kanka don Allah, banda gudu da mota, na san halinka. Ya ɗaga kai yana murmushi yana faɗin, ka kula min da Nuru tamkar yanda zaka kula da kanka. Shigewa mota ya sai da Khalil ya ga fitarsa, shi ma ya ɗauki motarsa ya fita. Sun yi waya da Laila, ta faɗa masa zai sai zuwa 2 za ta baro Abuja ta jirgi za ta dawo. A yinin ranar ɗaki ta yi ta kwanciya. Ko abincin rana ma bata shiga taya Amma ba. Ita ma Amma ɗin bata takura mata ba. Ta zata ma har yau ɗin ciwon kan ne, sai dai Amma bata sani ba kewar Aliyu Wazir ta saka ta a gaba ne. Tunda ya tafi ko wanka ta kasa yi, tana ta kwanciya a ɗaki. Sai da za a yi sallar azahar ne ta lallaɓa ta yi wanka. Ko da ta gama sallar ma samun kanta ta yi da ɗaga hannayenta sama tana yi ma Aliyu Wazir addu'a neman tsari da fatan nasara a duk inda ya taka kafarsa. Wata irin kewarsa take ji in wacce ke kuma ko ƙoƙarin kashe mata jiki baki ɗaya. Lambarsa da ƙura ma ido wacce ta daɗe da yin blocking ɗinsa bisa bin umarnin Amma. Zuciyarta na yin wani iri take faɗin, na yafe ki yafe min Amma, ina so na kira sa ne, ina son na ji ya isa lafiya ko so ɗaya ne. Ta yi maganar da wani irin murya, da haka ta buɗe lambarsa ta yi dialing lambar tasa, sai dai bata shiga ɗayan lambarsa ba. Ta kira ta Glo, ita ma haka. A sanyaye ta sauke wayarta tana kuma jin wani irin abu na dukan zuciyarta. Fawa ta murzawa foda ta murza fuskarta kar Amma ta gano ta yi kuka. Ƙasa ta sauka ba ta jin cin abincin. Firij ɗin Amma ɗin ta buɗe ta ɗauko robar Rufaida yogurt wanda kuma suke cike da firij, kasancewar Amma na yawan son fura. Da wuya Amma ta ci abinci, tana shiga kicin ne saboda masu aiki da kuma baƙin da take yi. Saboda Amma mutumiyar jama'a ce tamkar wata 'yar siyasa. Haka mata ke cika gidanta saboda kawai taimakon da take kaiwa ga talakawa. Cupcake ɗin da Amma ɗin ta yi da daddare ta haɗa da shi. A nan kuma cikin kicin ɗin ta zauna tana ci. A nan kuma Amma ta same ta da mamaki take kallon ta haka tana kuma kallon ramar da ta yi. Lokaci ɗaya gaban Amma ɗin ya faɗi, ko dai Nuri tunanin Aliyu ya mai da ita haka, kar fa ta je garin gyara a rasa ido. Tun kafin a je inda take so a kai, Nurin ta fara gaza Amma ta harɗa hannunta akan ƙirjinta don haɗa ranta ta yi. Da serious murya take faɗin, wai ni kam Nuri ki faɗa min me damuwarki? Na ga sai wani ƙashin wuya kike azawa babu kuma gaira babu dalili. Idan ma aurenki da Aliyu ne yake saka ki wannan ramar, ƙara ki farfaɗo ki dawo hankalinki. Dama can Aliyu ba wai yana son ki ba ne, taimakon ki kuma wanda aka yi auren domin sa ya riga mu cikawa, ba sai ki saka a kanki salama ba. Amma ta faɗa cike da jin kuma tausayin Nuru ɗin. Bar mata kicin ɗin ta yi. Hawaye na zubar mata ta bi ƙofar da kallo. Ta yaya za ta fahimtar da Amma ba yin kanta ba ne? Allah ya ɗora mata son Aliyu ne. A kullum tana ƙoƙarin cire sa ne a ranta, sai dai ta kasa kuma. Tafiyar nan da ya yi shi ya fi ɗaga mata hankali. Ko da bata kula Aliyu ba a matsayin miji, ya kamata ta kula sa saboda gatan da ya yi mata ita da dangin nata. Ji ta yi furen ma da cup ɗin da ke da cupcake ɗin da ke marmarin ci da take marmarin ci duka sun fice mata a rai saboda maganganun Amma ɗin. Gashi ita ba wata abokiya gare ta ba wacce za ta yi sharing damuwarta da ita. Kabir ne da suka tashi gida ɗaya, namiji ne kuma duk yanda za ta yi masa bayani ba zai fahimci haka ba. Sai kuma Anti Ramla Wazir daga Amma sai ita a matsayin da ta basu na sunan uwa. To ta kira ta ta faɗa mata Amma ta yi mata iyaka da Aliyu ko yaya. Ba za ta iya wannan gangancin ba, tana cikin matsala sosai. Bari ta kira dai Aunty Ramla Wazir ɗin. Kiranta ta yi, amma kuma ta daɗe tana ringing bata ɗauka ba. Ƙara kiranta cikin sa'a aka ɗauka tare da faɗin, "Aunty Nuri." Intisar ta faɗa da muryar jin daɗi, wato 'yar Aunty Ramla ɗin ta farko. Ƙoƙarin daidaita kanta ta tana faɗin, "Inti, ya kike a makaranta?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillahi. Ina yayan Aliyu, yana lafiya?" "Mom tana wanka, idan ta fito zan faɗa mata. Ni ma na shigo ɗakin ta ne dubawa wani abu. Na tarar da wayar na ringing." Godiya ta mata tana faɗin za ta kira idan ta fito. Kusan minti 15 ta ƙara kiran antin. Anti Ramla ce ta ce, "Ina ta kira, ina kina ta kira ina wanka. Yanzu ma ina ƙoƙarin kira kika kira ni. Ya gida, ya sa Amma?" Nuri ta amsa da lafiya ƙalau. Da haka kuma Nurin ta yi shiru, hawaye na zuba mata, tana saka bayan hannunta tana sharewa. Da mamaki Anti Ramla ɗin ke faɗin, "Hello Nuriya, kina ji na kuwa?" "Ai ina jinki, ina jinki anti." Jin yanayin muryar nata ne ta san da kwai matsala, ta ce, "Ya na ji muryar ki wani iri?" Lokaci ɗaya Nur ta fashe da kukan da ta kasa riƙewa. Haka Anti Ramla ɗin ta saurare ta kukan, ta ci gaba da sauraron kukan nata ba tare da ta katse ta ba. Har ta kukanta mai isar ta. Cikin sanyin murya Anti Ramla ɗin ta kira sunanta. Ba ta yi magana ba, sai dai tana jin Anti Ramla ɗin. "Na san Aliyu ne damuwarki ko? Na san ko baki faɗa ba shine. Dan Allah ki sassauta zuciyarki, ki yi haƙuri, ki bi Amma yadda take so. Ba fa cewa akai ba idan babu Aliyu ba za ki iya rayuwa ba. Na fi ki sanin wace ce Amma. Tunda har kika ga Amma ta shiga tsakankanin ku ke da Aliyu, abun mai girma ne ya kuma sa ta aikata hakan." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.